Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi, a yau muna ɗauke da sirri na Suratul Muzammil, kuma sirrika har guda uku a cikin wannan bidiyo da yardar Allah da amincewarsa. Sirri na farko sirri ne da ake karya maƙiya da shi, sannan kuma akwai sirri na kirari, sannan kuma akwai sirri na kiran hadimi insha Allahu rabbi. Sannan ma ina bayan haka ma akwai ƙananun masu taƙaitacce insha Allahu rabbi da za a kawo a cikin wannan bidiyo mai alkhairi insha Allah. To da farko dai, idan za a yi sirri na farko shi ne sirrin da ake karya ƙarfin maƙiya da sharrinsu da makircinsu da yardar Allah da amincewarsa. Yadda ake yi: ana karanta Suratul Muzammil ranar Lahadi domin samun sa'a kan maƙiya da kuma hawa kansu na dindindin insha Allahu rabbi. Ana rubuta wannan a ƙasa, sai a daki zuciyar maƙiyi sau biyu, zai lalace, zai fita daga hanyarka, zai kiɗime ya ruɗe ya gigice idan ko ya ƙara sa hankalinsa a kan mai wannan sirri. Idan kuma aka yi sirrin nan aka sa wannan, aka zana shi aka sa shi a ƙasa, aka dake shi a zuciya, zai ƙuntata, zai firgita, zai rasa inda zai tsoma ransa har sai ya janye akan makircinsa, kuma zai gane cewa zaluncinsa ne yake koma masa. Idan kuma aka dake shi a ido, to zai makance. Wannan shi ne sirri na farko insha Allahu rabbi. Sai kuma sirri na biyu. Na'am, sai kuma sirri na gaba kirari ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman Allah ya taimake ka ya baka hadimi na wannan sura mai alkhairi da albarka. Shi ne za ka yi kamar haka, za ka ce, wannan shi ne abin da ake karantawa. Ana karantawa sau uku. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ina tawassali da surar Muzammil domin sirrin haruffan da ke cikinta, don kalmomin da yake cikinta, don wanda ya kawo saƙonta, shi ne mala'ika Jibrilu, da wanda aka saukarwa saƙon, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙonka ya Allah makaɗaici da ka yarda ka amince ka hore min wannan hadimi, shugaban hadimai na wannan sura ta Suratul Muzammil a zuwa gare ni. Ya zo shi da tawagarsa su taimake ni, su taimake ni. Taimakon da za su yi a gare ni shi ne taimako akan ci gaba da farin jini da ƙara samun sutura da tufafi da kwaranyewar damuwa a gare ni. Ya zama Allah ka yarje min, farin cikina ya fi damuwata yawa da taimakonka, ya mai yayewa, ya Allah mai yayewa kuma majiɓincin lamuran bayinsa. Wannan shi ne abin da ake karantawa da yardar Allah da amincewarsa, shi ne kirarin da za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, sai sirri na uku kuma wanda yake magana akan idan kana so ka mallaki wani ko wata da yardar Allah da amincewarsa, ga yadda za ka yi. Za ka fara roƙar Ubangijinka, ka ce: da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma babu taimako sai na Allah, sannan babu wanda ya cancanta da yabo face Allah, babu abin girmamawa na gaskiya da haƙiƙa sai Allah, babu ƙarfi sai ƙarfinka Allah, babu mulki sai naka Allah, babu wani sarauta sai taka Allah. Saboda haka muna sake godiya da yabo a gunka ya Allah, babu mai iko da sarrafawa sai Allah. Don sirrinka, don sirrin da yake cikin wannan sura, ya Allah, muna roƙonka domin kai ne nagartacce, babu nagartacce sai wanda ya yi imani da kai Allah da manzonka. Ya Allah, ina roƙonka da ka tsayar da ni a hanyar bautarka Allah. Sannan ya Allah, ina roƙonka da ka turo da bawan kalmar shahada.
Ya Allah, ka turo da bawan kalmar shahada da na Suratul Muzammil a wajena domin tabbatuwar buƙatuna. Wannan buƙatun nawa su ne, sai ka fara karanto buƙatun naka, amma farko ana son ka sa imani, arziki da sauransu, sai ka karanto buƙatunka insha Allah. Amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu da alayensa da sahabbansa baki ɗaya da iyalan gidansa baki ɗaya. To wannan su ne sirrika insha Allahu rabbi na Suratul Muzammil wanda muka fito da su yau da yardar Allah da amincewarsa. Kar a manta da yi mana liking da subscribing da sharing da ‘'yan uwa da abokanan arziki. Ma'assalam.